Bismillahi Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na biyu. Hajara, baki da hankali? Kin manta wace ce ita a wajen mahaifinki? Wallahi ki kiyaye harshenki, domin nan gaba zai iya haifar miki da dana sani mara iyaka. Yau a ce mama na raye an faɗa miki za ta ji daɗin irin wannan abubuwan da kike aikatawa ne? Ko ku an faɗa miki Husna za ta so ki dinga yi mahaifiyarta irin wannan cin kashin? Idanun Hajara har kankancewa ya tsabar bala'i. Da dubi ya ta murya ɗage ta ce, ki bar saka mama a cikin wannan sha'anin. Tana can kwance cikin kabarinta. Alhamdulillah ta rabu da mutane lafiya. Uwa uba ta rabu da mijinta yana mai mata addu'a da neman mata gafarar Ubangiji. Sannan alhamdulillah uwata bata cutar da rayuwar kowa ba. Husna kuma ita da kanta ta fahimci wace ce babarta mai ramu. Ta so ma gane ita ke haddasa rashin yiwuwar aure na. A hankali za ta gane komai kuma. Inna mai rama zuwa lokacin mata kasa ƙara uffan. Anta Hafsatu kuwa zagin Hajara kawai take tsabar takaici. Abin da ya hana ta kai mata duka, bai wuce dokar da malam ya sanya akan Hajaran ba. Har Allah ya isa ya ga duk wanda ya sa hannu ya taba masa ita. Ko da dai ba akan Hajara kawai ba. Shi fil azal mutum ne da babu wanda ya isa ya dokar masa yara. Lallai yau na ƙara yadda da ba za ki taɓa sauya hali ba. Wannan rashin hankalin da kike wa inna, wallahi muddin biki bar shi ba, sai kin ga sakamako a rayuwarki. Shashashar banza da wofi wacce bata san girma da mutuncin ɗan adam ba. Ita dai Hajara guntun tsaki ta ja ta fice tana banko labulan. Sadiya da ke kicin tana ganin ta shige ɗakinsa ta fito a guje ta yi wajen innata tana kuka. A duniya ta tsana Hajara, ba don komai ba, sai don saboda cin zarafin innata da take, wanda nata ya ninka na sauran 'yan uwanta. Suka nuna halin koyin kula irin na 'yan boko ga inna, amma ita kuwa idanunta take murjiya ta ci mutuncinta sosai. Ita ma innan nata hawayen basu bar zuba ba, Anta Hassatu kuwa haƙuri kawai take ba inna kamar harshen ta zai tsinke. Sai da inna ta dakatar da ita da nuna mata kar ta damu, babu wani abu. A can ɗaki kuwa, Husna ta ji komai da yawa kana, zuciyarta ta ɗanyi babu daɗi. Babu wanda zai so a dinga cin zarafin mahaifiyarsa haka. Amma kuma ai a ganin ta gaskiya antin nata ta faɗa, duk abin da kai wa wani za a yi wa naka. Har Hajara ta shigo bata motsa daga inda take zaune ba, riƙe da babbar waya ƙirar Infinix wadda antin ta siya mata, wai ta dinga kallo. Akan wayan ma sai da malam da inna suka yi faɗa. Bata ga dalilin da za a ba Husna waya ba. Duka duka a ganin ta yarinyar shekarar ta nawa a duniya. Ƙarshe dai da malam ya mata kaca-kaca dole ta zuba idanu. Takan yi wa Husna nasiha da nuna mata irin hakan da ake mata san ba gata ba ne. Amma yarinyar sai take ganin kamar inna ta takura mata ne. An ta Hajara, cewar Husna fuskar ta ɗauke da tsantsar damuwa. Ita har ta rasa ma bayan wa za ta bi. Takan ji ciwo idan aka yi wa innarta, kuma takan ji zafin asirin hana aure da aka ce innarta ta yi wa antinta. Hajara ta dube ta, sai ta ƙara fashewa da kuka, ta janyo hannunta cikin nata. Momina, me yasa mai ramu ba ta ƙaunarta ga na ya aure? Me nema da take fata na dawoma a gida? Shikenan don uwata ta mutu sai na zama mara gata? Kin gani dan na ce abin da ta yi min za ta gani akan Sadiya, shine Anta Hafsat har ta kusan ɗauke ni da mari. Wato ba ta sa a yi wa Sadiya. Amma idan ke ce na ce a yi wa, ai babu abin da zai dame ta ko? Na faɗa miki, saboda kina ƙaunata shi yasa mai rama tafi nuna Sadiya so sama da ke. Ai shikenan, ki yi addu'a na samu miji ne aure, wallahi gidana za ki koma. Ita ma Husnan kuka take, bilhaƙi tausayin antinta take ji, tana kuma jin zafi idan ta tuna wai mai rama tafi ƙaunar Sadiya sama da ita. Ta kuma so mai yarda da haka. Kuma Hajara ta ce ba don komai ne ba sai ganin Sadiya kyakkyawa ce. Za ta yi amfani da ita domin ta zame mata kamar jari. Ita kuwa tunda ba ta da kyawun fuskar Sadiyar, kuma wai Sadiya sunan mahaifiyar inna ta ce, ita ko saboda sunan mahaifiyar Hajara ce, kuma mata da babansa ya fi ƙauna. Shi ne dalilin da yasa komai ta aikata sai ta ce bai yi ba, ta daina. Ki yi haƙuri anti, kin ji, ni ma na fi son ki yi aure na bi ki gidanki. Na gaji da zama tare da mai ramu tun da ba ta ƙaunata. Hajara ta murmusa ba tare da ta ce komai ba, sai aikin kallon lallen da aka zana mata a hannu don bikin aurenta ma har ya soma gogewa. Anta Hafsatu bata kuma bi ta kan Hajara ba, abin da ya faru kuma bai sa ta yi zaman jiran malam ya dawo sa gaisa ba. Tana yin sallah azahar ta ci abinci ta tattara ta bar gidan. Sadiya kuwa kamar yadda ta saba, haka ta zauna tana taya inna wanke-wanken kwanukan da suka bata na abincin rana. Hajara da Husna koko abincin ma basu ci ba. Tana nan tana gyara wurin da ta kammala aikin, Husna ta fito ya fada siririn gyale. Ta shiru takalmanta ta fice daga gidan. Da idanu kawai Sadiya ta bi ta, can kuma sai ta da hannunta riƙe da leda babba, sai ɗaya ɗauke da lemo da ruwa ta shige ɗaki. Ita ko Sadiya tana kammala ta nufi ɗakin innata.
Kamar yadda ta bata haka ta tarar da ita. Ta zauna fuska ɗauke da damuwa. Haba inna, don Allah ki bar damun kanki da tunanin abin da ba za ki iya gyara shi ba. Inna ta sauke ajiyar zuciya ta dube ta. Kar ki damu mamana, ba wannan ke damuna ba. Rayuwar Husna nake tausayawa. An ɗauki turbar lalata min tarbiyyarta. Amma ina ji ina gani ban isa na magana ba. Wannan shine damuwata. Sadiya ta sauke ajiyar zuciya. Ki ci gaba da addu'a inna. Insha Allah komai zai yi daidai. Ta gyaɗa mata kai. Allah ya dafa mana. Amin inna. Waiwaye. Malam Sa'ad Shagari ya dubi Mairamu cike da nutsuwa. Ita kuwa kanta na ƙasa tana murmushi. Shi ma sai ya tsinci kansa da murmushin kafin ya soma magana. Sai kika yi mamakin gani na ko Mairamu? Ban ji kin tambayi abin da ya kawo ni ba. Ba tare da ta dube shi ba ta amsa, ba komai. Na san ko da me ka zo alheri ne ai malam. Ya gida, ya kuma ƙarin haƙuri. Na ji a wurin Malama Fauziya cewar uwar gidanka Allah ya mata rasuwa. Allah ya gafarta mata. Na so shiga da na dawo ne maka gaisuwa, duk da ya ɗauki lokaci, amma Allah bai nufa ba. Kuma sanda aka yi rasuwan sai nima abin ya zo min akan gaba. An yi min wata rasuwa a can gida na tafi. Yayata da muke uwa ɗaya uba ɗaya, shi ne ma dalilin jimawa ta ban dawo ba. Allahu akbar, Allah ya gafarta mata. Mairamu ta amsa da amin. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ya ɗora. Mairamu, ko da ban faɗa ba, na san Malama Fauziya ba za ta rasa sanar da ke kaɗan daga cikin dalilin da ya sa na zo wajenki ba. Amma zuwa da kai aka ce ya fi saƙo. Kamar yadda kika sani, marigayya matata Hajiya Asma'u da mahaifina da mahaifinta uwa ɗaya uba ɗaya suke. Haka nan iyayenmu mata su ma auren dangi na zumunci ne faru a tsakaninsu har suka haife mu. Wanda cikin ikon Allah, soyayya ta kula a tsakanina da Asma'u tun tana matsayin ɗalibata. Har Allah ya nufa ta zama uwar ‘ya'yana bakwai. Ba zan ɓoye miki ba, ta kasance mace mafi soyuwa a gare ni. Ba na jin a duniya ta na taɓa son wata ‘ya mace irin son da na yi wa Asma'u. Mace ce mai haƙuri da kuma kau da kai. A tsawon shekarun da muka rayu da juna da ita, saɓanin da zaka ga ya haɗa mu, sai dai ko irin na harshe da haƙori. Kin san ɗan adam ajizi ne. Lokaci ɗaya cutar annoba amai da gudawa ta zama ajalinta, ta rasu. Ya ɗan numfasa. Mairamu ta ɗan dube shi cike da tausayi. Ko daga yanayin fuskarsa da yadda yake magana, za ka fahimci cewa har a lokacin yana jin zafin rashinta. Ta samu bakinta da furta addu'an nema mata rahama, ya amsa da amin sannan ya ɗora. Shekara guda kenan da rasuwarta. Manya sun matsa min akan zamana haka babu aure. Ni ma kuma ban ga amfaninsa ba, ko don kare mutuncin kaina da na iyalina. Wannan yasa na nemi zaɓin Allah. Kuma cikin ikonsa muka haɗu da Malama Fauziya ta zo shagona neman wani littafi. A nan Allah ya kawo zancenki, na ji har a raina zan iya zaman aure da ke. Wannan shine dalilin da yasa na nemi ta nema min izininki kafin na zo gare ki. Ba zan miki dole ba Mairamu. Zan baki lokaci nan da kwanaki 3 ki yi tunani. Zan dawo. Idan har kin amince sai na samu magabatanki, tunda dai mu yanzu ba yara bane ko? Ko da dai na fi ki tsufa. Ya ƙara da ‘yar dariya. Ita ma sai ya bata dariya. Ta ɗan murmusa. A haka suka tsaye da magana cewa zai dawo ya ji amsa nan da kwanaki 3. Bayan kwanaki 3 ko ya dawo, ya sami kyakkyawar amsa, inda a take ta amince da yin fatan alkhairi a lamarin. Malam Sa'ad bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ja amininsa Alhaji Abubakar wanda ya kasance shahararren ɗan kasuwa a Kwari. Suka ranka ya wajen ƙanin mahaifin Mairamu wanda take zaune gidansa tun bayan rasuwar iyayenta. A sati 2 aka kammala komai, aka tsaye da ranar ɗaurin aure. Sai a wani lokacin ne kuma Malam Sa'ad ya tara yaransa kaf domin sanar da su. Ya dube su, su ɗin ma shi suke kallo. Sun riga sun ji labari a wajen 'yan uwa, sai dai suna fatan ji daga bakinsa. Aiko yana faɗi, Hajara ta shiga kuka.
Wayyo mama, shikenan mutuwa ta raba mu da ke. Yanzu malam zai ƙara aure, na tabbata marainiya.
Malam ya bi ta da kallon tausayawa. Safiya ma sai da zuciyarta ta karye. Anta Hafsatu kuwa bata ce komai ba. Sai fatan Allah ya sa kowace ce ta maye gurbin mamansu ta zamo alkhairi a gare su. Sharif kuwa Mustapha ya karɓe. A'a Hafsat, bar wannan magana. Ai babu wata da za ta iya maye gurbin mama a zukatanmu. Malam dai ya aurensa kawai. Muna mishi fatan zama lafiya. Wannan haka ne, ai babu kamar uwa. Malam Allah ya sanya alkhairi, cewar Baba Habu. Hashimu kuwa babu abin da ya dame shi. Kusan shi ya mafi kowa halin ko in kula da irin waɗannan al'amura. A ganinsa menene dan abban nasu yayi aure?
Ai ba zama za su yi da matar ba, tunda duka suna da gidajensu. Sun yi aure. Safiya ma an saka ranar aurenta an kusa, sai ko Hajara auta 'yar sakandare. Haka dai malam ya kammala maganarsa ya tashi ya basu, don kukan Safiya da Hajara na neman karya masa zuciya. Sai da Hashim ya tsawatar kafin suka nutsu suka bari. Murna kake yi kenan da auren yaya Hashimu? Baba Habu ya tambaya. Hashim ya ja tsaki. Ina ruwana dan malam zai yi aure? A kanmu za ta zauna? Ku menene naku a ciki? Kuna fa da gidajenku. Idan ma ba ku so ba, ba za ta taɓa sa ku a idanunta ba. Ballantana wani mu'amala ta haɗa ku da ita. Ni fa da dai ya auri wata a cikin dangi, gara wata can bare da ba mu santa ba. Wallahi kuwa, ni ma haka na gani yaya. Da dai malam ya kwashi wata a 'yan uwan da suka yi zumunci da mama, gware ya aurensa daga can waje. Zakari ya furta, don shi da gaske ma ya ji daɗin auren mahaifin nasu. Zamansa haka tausayi yake bashi. Koyaushe ya dawo gida sai dai ya zauna jigum da tunani. Anta Hafsatu ma ta nuna goyon bayanta. Ƙarshe mazan suka miƙe za su wuce, cikin zolaya Baba Habu ya dubi Safiya da Hajara. To Safiya, gwara ke kin ma kusa barin gidan abinki. Ke kuwa Hajara sai ki shirya tarbar sabuwar momi, a kuma mata biyayya babu ƙaƙƙautawa. Ai kuwa ta ƙara tunzura ta fashe da wani sabon kuka, tana faɗin ita wallahi bata isa ta kira ta da sunan momi ba. Haka yana dariya ya fice ya bi bayan ‘yan uwansa. Hatta Hafsatu kuwa ta dubi Hajara wacce kukan nata ya so kai ta bango. Malama, ki wa mutane shiru haka. Wannan ai hauka ne da rashin hankali. Shikenan haka zai zauna babu aure? Idan kin ga dama ki yi wa kanki faɗa ki rungumi ƙaddara, dan auren malam babu fashi. Idan kuwa kin ki, sai ki zauna ki ta fama da ciwon zuciya, tunda baki saki dawo da abin da dama can aransa Allah ya ba mu ba. Wannan ne dalilin yin shirin Hajara, ta miƙe tana ƙunƙuni ta shige ɗakin su. Safiya kuwa ta dubi Anta Hafsatu da mamaki. Wai Anta Hafsatu, ba kya jin zafin da muke ji a zukatanmu ne dangane da wannan lamari? Harara Anta Hafsatu ta doka mata, tana mai kunce goyon ɗanta daɗi da ke bayanta wanda ya ishe ta da kuka. Zafin me zan ji? Ku yanzu kun fi ƙaunar malam ya dawoma a haka babu aure? Ba ku la'akari da cewar kuma aure za ku yi ku bar gida? Ai idan ita Hajara ta yi wannan wauta, ke bai kamata a ce har da ke a ciki ba. Yaya Mustapha ma sun bani mamaki, don na tabbatar su kansu ba wani murna suka yi da hakan ba. Amma kar ku manta, muddin kuna ƙaunar malam da gaske, to taya shi son abin da yake so shine mafi dacewa a gare mu. Taɓɗija. Shi kenan ai, ya yi auren, amma wallahi ni dai babu abin da zai haɗa ni da ita matar tasa. Har gobe ba za ta taɓa maye gurbin babban gurbin da muka rasa ba a rayuwarmu. Ku kuka sani, aure dai babu fashi da yadda Allah. Daga haka bata ƙara tankawa ba. Ƙarshe ma Safiyan sai ta miƙe ta nufi ɗakin su don su ƙara jajanta juna ita da Hajara. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Mairamu da Malam Sa'ad bayan saukowa daga masallaci. Aka bar tariyarta nan da sati ɗaya bisa alfarma da Malam ya roƙa don ya ƙarasa gyaran gida. Saboda a satin da ya wuce bai samu aikata komai ba dalilin tashin hankalin da hakan ya haifar a gidan. Inda Hajara da Sadiya suka yi ta faman kuka, su Hajara har da kwanciya ciwo, yayin da Safiya ta tayar da iskokai. Su fa a dole malam ba zai ƙara aure ba. Sai da babban yayan malam ya tsawatar kafin suka nutsu. Dama abin nasa har da ziga. Inda facalolin mama da kuma ‘yan uwa suka dinga tada jijiyoyin wuyar ba haka ba, musamman ma zawarawan da suka sare malam ɗin zai auri ɗaya daga cikinsu. Sai lokacin ya samu sararin fenti. Gidan ɗakuna biyar ne, ɗaya mai ciki da falo na malam ne, sai ko falle biyu, wanda a baya Asma'u ta mai da ɗaya ɗaki, ɗayan kuma falo. Sai ko ɗaya ɗakin na ‘yan matan yara, sai shago a waje na samarin gidan. Babu laifi, akwai wadataccen tsakar gida, har da ɗan shuke-shuke a gefe da ya zagaye bangon tsakar wajen, da kuma famfo da aka zagaye wajen da tile inda ake wanke-wanke. Gidan ma dai duka tile ne a ƙasa. Ranar da Mairamu za ta tare, daga ita sai ‘yan uwanta huɗu, matar ɗan uwan mahaifinta da suke kira da Dada, sai kuwa yaran Dada mata uku, sai kuma maƙwabtansu mutum biyu. Kwanansu uku suna kwasar amarci, sai da ta yi sati ko ƙeyar ɗansa ko ɗaya bata gani ba, lokacin Zakariya tafi bautar ƙasa Yobe. Hajara da Safiya kuma sun tattara sun koma babban gida wurin dangi tsabar baƙin ciki da takaici. Sai da suka yi sati 2 cif kafin suka waiwaye gidan. Gani suka yi ma ai dama suka baiwa Mairamun ta ci karanta babu babbaka a gidan mahaifinsu. Gwara su zo a yi komai a gabansu. Mairamu na zaune ta kammala suyar kifin da malam ya kawo na miya. Sai kawai ganin mutane tai sun faɗo kamar an koro su, babu ko sallama, har sai da ta ɗan razana. Suka yi tsaye cak suna ƙare mata kallo da kuma bin kifin da ke cikin mai yana soyuwa da idanu. Sai kuma suka saki dariya gami da cafkewa.
Wash, babu a house, an samu na bati, faɗin Safiya. Suka ƙara tuntsirewa da dariya. Ita dai Mairamu kallonsa kawai take. Ko ba a faɗa mata ba ta san waɗannan yaran malam ne, dan ta ga tangame man hoton family da suka ɗauka wanda ke manne a falon malam. Ta yi kamar bata ji furucinsu ba, da ɗan murmushi akan fuskarta ta ce, "Ah, Safiya, ku ne tafe? Sannun ku da zuwa, ku shiga ciki." Suka watsa mata harara. Cike da tsiwa Safiya ta ce, "Ai ba sai kin ce mu shiga daga ciki ba Mairamu, tunda gidan ba na uban wani bane." Ato, Hajara ta karɓe. Inna Mairamu ta tauna magana a ranta. Bata ji zafi sosai da kiranta da sunanta na ainihi da budurwar ta ba, kamar zagin ubanta da ta yi. Daga haka ta ɗan yi murmushin yaƙe, ba tare da ta ƙara cewa uffan ba, ta ci gaba da aikin gabanta. Tana kallo suka faɗa ɗakin da dama mallakinsu ne. A gyare yake tas, dan Inna Mairamu mace ce da bata son ƙazanta da ƙura. Hakan ya sa duk bayan kwana 2 take shiga ta gyare shi. Malam kan ce ta bari tunda babu mai kwana a ciki, amma ta nuna masa babu komai, ta san wata rana za su zo. Ba kuma ta san su tare da wurin kaca-kaca. Yakan yi murmushi cike da jin daɗi, wato dai ta nuna nasa kulawa. Shinkafa da miyar kifi tai, sai kuwa ruwan shayi na malam, wanda ya zame masa jiki, sai ya wuni yana sha idan yana gidan. Ganin haka ya sa har katon flas ɗin shayi ta siya take cika masa da shi, ta saka masa a mota ya wuce da shi kasuwa. Ta kai babban faranti don ta shirya mijinta abinci zuwa falonsa, ta ajiye, sannan ta fito da zuman ɗaukar flas ɗin shayi. Diris ta tsaya, ganin Hajara ta ɗauki faranti ta zuba shinkafa tili, ga miya da kifi na sha-na-sha a sama. Suna haɗa ido Hajara ta watsa mata kallon tara saura kwata, ta turo baki gami da faɗin, "Ai dai tunda ubanmu ne ya ce fa nan, babu wata da ta isa ta hana mu ci." Dan murmushin da bai kai zuci ba inna tai. Hajara kenan. Ko biki haka ba dama ko nake niyyar ɗibarwa. Sannan eh, babanku ne ya ce fa ne, amma kin ga tunda ni na girka, ina da iko akan tukunyata ko? Hajara ta ɗaga kafaɗa. Oho dai, kuma me zaki ce ni ba zan fasa abin da na yi niyya a gidan nan ba. Ke ma ɗin arzikin ubanmu kike ci. Banda haka ko ƙayar kifi ma ai sai ki shekara baki gani a kwanan ki ba. Tana kaiwa nan ta kaɗa kai ta ciki. Can kuma ta dawo daidai lokacin da Inna Mairamu ke ƙoƙarin juya ragowar miyar a wani ɗan ƙaramin filas ɗinta. Ta kai hannu da zuma ɗaukar ruwan zafin da ke cikin filas. Caraf Inna ta riƙe hannun gami da ɗauke filas ɗin. Wannan dai na mahaifinku ne. Idan sha kike sanyi, ki bari idan ya dawo ya amfani da shi ya saura kya ɗiba. Hajara na huci take bin Inna da kallo, kamar ta tofa sai kuma ta kwafa ta koma ɗaki. Sai da aka soma kiraye-kirayen sallar magariba sannan malam ya shigo gidan. Inna na ban ɗaki tana alaula. Hajara suka tarbe shi da oyoyo. Kai ka ce wasu yara ne 'yan shekara 10. Shi ma ya farin ciki da ganin su. Duk da dama sai da ya fara zuwa can babban gida ya kai musu tsarabar kasuwa, ya ƙara lallashinsa akan su dawo gidan, ya iske sun ma taho. Da wannan murna suka karɓi ledojin hannunsa zuwa cikin falonsa. Ko da Inna ta fito sai kawai ta yi ɗakinta, sanin da ta yi shi ma malam ɗin masallaci zai nufa. Sai bayan da ta idar da sallah ne ta ɗan yi lazimi, ba ta kai ga idarwa ba ta ji malam na faman ƙwala mata kira, har kafin ta fito ya banko labulen ɗakin nata ya shigo. Suka yi kicibis, bayan da ta shafa addu'a da bata kai ƙarshen ta ba. Ƙirjinta ko sai dukan tara tara yake, domin da gaske dai ta tsorata da wannan kira. Lafiya? Sannu da dawowa. Shi ne abin da ta tsinci bakinta da furta lokaci guda. Bai ko amsa ba, cikin ɗaure fuska ya hau faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, kamar wanda aka jona batir. Ni ba na son haka. Daga dawowa yara hake fara hana su abin da ubansu ya kawo? Baki ba su abinci ba. Don kuma sun nuna suna da buƙatar shan ruwan shayi na ki ce ba su kika dafa ba? Me rama duk abin da nake kawo gidan nan ba na ba ne ni kaɗai. Na iyalina ne. Ba na son haka. Kin jefa zukatansu a cikin kewar mahaifiyarsu. Wato kin so mu nuna gazawarki a taya na riƙonsu tun a yau da kika so mu saka su a idanunki. Kar ki bani kunya mana. Daga haka ya sa ka yi fice a gidan. Inna Mairamu ta kasa koda motsi balle ta bi bayansa. Wasu ruwan hawaye masu ɗumi suka zubo akan fuskarta. Ta shiga ambatan sunayen Ubangiji a cikin ranta. Lallai tasu da waɗannan mata ba za ta zo ɗaya ba. Tun yanzu? Tun ba a wuni tare ba sun soma ƙulla mata zunzurutun sharri? Ta sauke ajiyar zuciya. Ta daure zuciyarta aka yi sallar isha, sannan ta fito zuwa falon malam ɗin. Yana zaune Sajara na gefensa suna hira da dariya. Sallama ta yasa dukansa suka haɗe rai gami da amsa ciki ciki saboda ganin idanun malam. Shi ko wani irin mutum ne mara riƙo. Yanzu zai yi faɗa, amma zuwa wani lokaci ya manta, ba shi dai da ɗaukar magana. Ransa ya ɗan yi sanyi musamman ganin ta cikin ado kamar koyaushe. Ya yi murmushi ita ma ta maida masa martani.
Ta nemi wuri ta zauna. Safiya ce ta soma miƙewa ta bar falon ranta a jagule. Gana haka ita ma Hajara ta bi bayanta. Mala ya bi su da kallo, haka na inna mai ramu, wacce take musu kallon mamaki na yadda babu kunya ba tsoron Allah suka haɗa ta da mijinta akan laifin da bata aikata ba. Dan na miki magana wato shine ko ki zo ki bani abinci ko? Ya furta, kai ka ce ba shi ya gama sababin an taɓa yaransa ɗazu ba. Ba haka ba ne, sallah na tsaya ne. Akan abin da ya faru kuma ina mai baka haƙuri. Ni dai har ga Allah na sani ba zan iya cutar da wata halitta ba, balantana kuma jininka. Yaranka ai nawa ne. Ina mai baka haƙuri bisa abin da suka ce na aikata. Sai dai dan Allah idan ranka ya ɓaci ka bar saurin yanke hukunci akan magana har sai ka ji daga bakin mutum. Mai yiwuwa kuskuren fahimta ne. Ya numfasa. Shikenan, dama na sani za ki riƙe min amanar 'ya'ya. Kawai dai yanayin da na gansu ne a ciki ban ji daɗi ba. Kin san ba ƙaramin shakuwa suka yi da mahaifiyarsu ba. Wannan ne dalilin da yasa sai a hankali za su saba da ke. Ke ma kuma ki dinga ƙoƙarin jansa a jiki. Insha Allahu za ku ji daɗin zama da juna, domin yaran ba su da matsala. Shi ne iyakar abin da ta ce, haɗi da ɗan murmusawa, ba don ta gamsu ba. Don a yanzu ta hango matsalar su, ta kuma san ba ƙaramin abu za ta fuskanta a zamanta da su ba. Ya shiga janta da hira, ƙarshe ta watsar da zancen ita ma ta sakarwa mijinta kamar wani abu bai faru ba. Kamar da yadda Inna ta yi zato hakan ne ta kasance. Batsara da rashin kunya iri-iri haka ta dinga cin karo da su a wurin Safiya da Hajara. Ko tsinke ba sa kawarwa a gidan sai dai idan ta gyara su bata. Sai sun tabbatar ta yi shara sannan za su share nasu ɗakin. Madadin akai kwando a zubar sai dai a watso ta tsakar gida. Ranta kan ɓaci sai dai kawai ta kai zuciya nesa. Abinci kuwa sai a faki idan ta su ƙara uban gishiri a nasu kasan. Idan malam ya dawo su hau kukan munafunci su ce wai kashe su inna take sanyi. Ganin hakan na cimma ruwa, malam ɗin na yarda da su 100% idan suka faɗi laifin inna, ya sa duniya take gara musu sosai yadda suke so. A haka wata rana Safiya ta kimtsa Hajara sharrin da ya dace su yi wa inna, wanda take da yaƙinin idan haka su ta cimma ruwa, to zai wahala auren inna da malam bai zo ƙarshe ba. Amma kina ganin zai sake ta? Ni fa sai na ga kamar yana son ta. Cewar Hajara bayan gama sauraron kullun da Safiyan take son sa aiwatar akan inna. Safiya ta ja tsaki. Wani so? Ke kike ganin haka? Malam ba wani son ta yake yi ba. Kawai dai yana maneji ne. So ai ya ƙare akan uwarmu. Duk wacce za ta biyo baya kuwa sai dai wani sunan, amma ba dai so ba. Ke dai kawai ki yi abin da na ce. Ni na tabbatar yau kwanan Mairam ya ƙare a gidan nan. Suka yi dariya da shewa. Kai ka kai ka kai ka kai. Haka yaran nan suka shahara? Ko dan ba laifinsu ba ne, laifin mahaifinsu ne da baya bincike sai dai kawai ya zartar da hukunci. Wai, babu Mairamu tana tsaka mai wuya. Kowane irin makirci suke shirin ƙulla mata? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.